Nan APC su kuma da suke cewa su ma za su shiga zaɓe, ina ganin za su yi asarar kuɗin su ne wannan, saboda ba wani wanda mai hankali mutum zai ɗauki ƙuri'ar sai dangwala a APC. Ina ganin wannan kawai dai za su zo ne idan ka a ce dai ba su shiga zaɓe ba. Jagoran mu in Najeriya 100% za ka bashi, an bashi lambar yabo akan tallafawa ilimi, saboda musamman scholarship yana kashe sama da miliyoyin kuɗi akan scholarship raba ɗalibai.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Me ke tafa da kai wannan waje?
Wanda yake tafe da ni, na zo in yi godiya da ɗimbin al'umma da magoya baya da jagorori da muka je muka kai musu ziyara, muka gabatar musu da takararmu, kuma alhamdulillah sun anshe mu hannu bibbiyu, kuma sun ba mu shawarwarin da ba mu taɓa ma tunani ba. Wallahi alhamdulillah mun ji daɗi. Kamar jagora, farko mun je mun ofishin jam'iyya, akwai ciyaman na jam'iyya, Allah ya saka da alheri, akwai jagora Bashir sakatare, shi ma mun je, shi ma ya ba mu gudunmawa sosai, ya ba mu shawarwari. Akwai memba Tukur, sai mai girma jagora MB Shehu, shi ma alhamdulillah duk an anshe mu hannu bibbiyu, kuma an ba mu gudunmawa, an ba mu shawarwari sosai, kuma mun ji daɗi wallahi.
Me manufofi da ƙudure-ƙudure da ya sa kuka shiga ita wannan takara?
Babban abin da ya sa makasudin shiga wannan takara dai gaskiya farko magoya baya ne. Kawai dai da mu dai muna tafiya ne a dafa kawai nasara a gwamnati. Gwamnati Kwankwasiya NNPP ta yi nasara, alhamdulillah. Amma magoya baya kuma sai suka ga wai ya dace inda an yi gwagwarmaya kuma an ɗebo tarago a mazaɓa don gida gidan nan door to door da waye. Insha Allahu sai suka ba da shawarar cewa ya kamata ku nemi ɗan wani position yadda za a tallafa wa jama'a.
Domin a ci gaba da
Muka ɗebo insha Allah, kuma sai a ci gaba da riƙe magoya baya musamman na ƙasa. Saboda magoya baya from the grassroots wannan su ne 'yan dangwale gaskiya tsakani da Allah. Kuma in ka kula za ga akwai mata na cikin gida wanda muka bi door to door. Akwai wani program da muka yi door to door kafin zaɓe. Gida gida ce su fito su yi zaɓe, kuma alhamdulillah sun fito sun zuba ƙuri'u. To su irin wannan mutanen ka kula mu ne tsanin su tsakanin su da na gaba da mu gaskiya. Musamman jagororin mu su MB Shehu, su Muhammad Tukur, mu ne tsanin su, saboda su irin wannan ba su san su ba.
Wai misali idan Allah ya ara muku wannan dama ta zama kansila, me al'ummar Fagge B za su sa ran samu da wannan nasara?
To insha Allah ƙudurorin mu dai sanannu ne kamar yadda dama tun a baya, kuma alhamdulillah gidan mu aka suke. Akwai ɓangaren makaranta gaskiya, akwai yara masu zuwa makaranta wanda za ga wasu uniform ne, wasu ma za ga school fees ne yana su zuwa makaranta, wasu ɗan abun nan ne ya faɗi qualify. To insha Allah a ɓangaren ilimi dai, duk da dama a cikin wannan gidan muke. Jagoran mu ɗin Najeriya 100% za ka bashi, an bashi lambar yabo akan tallafawa ilimi. Saboda musamman scholarship yana kashe sama da miliyoyin kuɗi akan scholarship raba ɗalibai. Insha Allah mu kuma abin da za mu ɗauka daga yara 'yan firamare zuwa sakandare, insha Allah mu kuma za mu yi producing ɗin ɗalibai masu kyau in Allah da wanda su kuma suka yi gaba. Dama wannan za mu yi handing over kuma ga su, dama shi wannan aikinsa da ya saba biyan makarantu na gaba da sakandare. An ka zo ɓangaren security, insha Allah muna da tanadi akan tsaro shi ma insha Allah. Akwai vigilante ma office da aka samu aka gina. Allah ya saka Tukur da alheri, shi ma ya ba da gudunmawa. Unguwa na Fagge B shi ne ya ƙoƙarin wannan abin, Nura, Allah ya saka masa da alheri, shi ya ƙoƙarin wannan, to shi ma an babba da gudunmawa sosai. To insha Allah shi ma za mu muka zo za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, shi ma in Allah da sauran abin da wannan ofis yake buƙata, in Allah da shi ma za mu kawo daidai gwargwado abin da za mu iya insha Allah. Sannan idan ka zo ɓangaren matasa, shi ma akwai empowerment shi ma da ake ƙasa ƙasa, shi ma dai iya wanda za mu iya. Akwai yara masu irin ƙosai, masu awara, masu wainar fulawa ne, masu wannan insha Allah duk inda ka ware wani abubuwa duk wata ka ɗibi kamar mutum 10, 20 ka musu empowerment dan daidai da daidai. Wake ne ka siya musu da mai da ɗan jari da abin da ya ba zai gagara ba. Insha Allah shi ma wannan muna da ƙuduri a kansu. Abu na ƙarshe shine kuma wanda shine jigo babban kuma abin da muke so insha Allah Mu riƙe jagororinmu matasa. Za mu, in Allah yadda, za mu rage musu nauyuka sosai. In Allah yadda za a bar su su ma su je, in sun je ofis su samo ayyuka a nitse wanda za su ringa kawo wa.
Ba ka gani akwai ƙalubale, duba da cewa akwai al'umma a cikin wannan yanki naku da suke su ma sun fito sun nuna sha'awarsu da wannan kujera, kuma duk ana tare ana gwagwarmaya? Ba ka ganin hakan kamar wani ɗan ƙalubale ne tattare da ku?
Gaskiya ne, wannan ba ƙalubale ba ne insha Allah, saboda kusan gaskiya dukkan mu a haɗe yake. Insha Allah duk ina neman gudunmawarsu za su, in Allah yadda kuma insha Allah na san za su goya min baya gaba ɗaya. Kuma idan suka goya min baya gaba ɗaya, insha Allah duk ba wani tsari da za mu yi ba tare da su ba. Dama tare muke. Wannan takarar ce ta zo take neman raba, kuma ba raba ta ita ba, saboda duk a haɗe suke. Saboda shi yasa ma duk wanda ya zo min da zancen wane yana nema wane kaza, ce ai wane duk muna tare, za a gani duk muna gaggaisawa sosai kuma muna shawarwari.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina kira ga jagorori da su, muna neman gudunmawa 100%, muna neman gudunmawa 100%. Tallafa mana, insha Allahu ba za a ji kunya ba. In muka zama, in Allah yadda za a yi alfahari da mu insha Allahu. Sannan APC su kuma da suke cewa su ma za su shiga zaɓe, ina ganin za su yi asarar kuɗin su ne wannan, saboda ba wani wanda mai hankali mutum zai ɗauki ƙuri'ar sai dangwala a APC. Ina ganin wannan kawai dai za su zo ne idan ka a ce dai ba su shiga zaɓe ba. Shigo kuma muna maraba da su, don gwanda su ma su zo su gwada nauyinsu.